Eh, Turgash, Izzar So Season 6 Episode 1. Shin yaushe za a dawo haska wannan ƙayataccen shiri mai taken suna Izzar So, wanda dai a yanzu haka mun riga da mun san da cewa an riga da an tafi wato hutun wannan ƙayataccen shiri, wanda kuma a yanzu dai haka masoya da dama suna nan wato suna jira, sannan kuma suna dako domin a dawo haska wannan ƙayataccen shiri mai dogon zango, duba da ganin cewa lalle babu shakka masoya suna so su ga wato yanayin cakwakiyar da zai faru a cikin wannan ƙayataccen shiri, sanadiyar wato a yanzu dai haka mun san da cewa akwai gagarumar cakwakiya, kuma akwai wato a gagarumar hassada da kuma wato a zagon ƙasa da yake faruwa a tsakankanin Babala Hayatu da kuma wato Mai Girma Matawalle. Shi Mai Girma Matawalle mun san da cewa ba ruwansa da Babala Hayatu, amma mai Babala Hayatu fa lalle babu shakka ba shi da wani buri face kuntatawa Mai Girma Matawalle. Shi Mai Girma Matawalle ma bai ma san wato wancan mutumin yana yi ba, duba da ganin cewa shi Babala Hayatu dan siyasa ne, sannan kuma shi wato Mai Girma Matawalle kusan zamu iya cewa dan kasuwa ne, kuma shi ne fa mahaifi a wajen a Umar Hashim. Duk da dai wato a baya Babala Hayatu ya so a ce Umar Hashim ya fito a matsayin ɗan takara, amma mene so suke wato sai amfani da shi daga ƙarshe siyar. Sai dai kuma a yanzu haka da ta bayyana cewa Umar Hashim shine ɗan gidan wato Mai Girma Matawalle da ake nema, so yanzu fa wannan magana ya riga da ya cancel, domin mahaifinsa Mai Girma Matawalle ya bashi umarni kan cewa kar ya sake wato yayi wannan sabga ta harkar siyasa, domin fa akwai wato miyagu a ciki. Saboda haka kawai yayi haƙuri da ita gaba ɗaya, ya haƙura. Sannan kuma a yanzu haka dai tsakankanin fa Isa da Hajiya Nafisa akwai rikici mai tsauri. Daga soyayya a yanzu dai haka abin ya dawo kiyayya, kuma lalle babu shakka za mu iya cewa mahaifiyar Hajiya Nafisa ita ce wanda ta jawo wannan abu, duba da ganin cewa a daidai lokacin da wato Hajiya Nafisa ta kawo Isa gidansu a matsayin cewa shine wanda za ta aura, mun san da cewa suna matuƙar wato son junansu. Isa yana son ta, sannan ita ma tana matuƙar wato son Isa. Sai dai a lokacin da suka zo a mun lakanci cewa mahaifiyar Hajiya Nafisa ta tambayi Isa shin waye mahaifinsa, wanda a daidai wannan lokaci ba ya taɓa tsammanin cewa za ta ji irin wannan amsa daga bakin Isa ba. Isa ya ce ai shi ɗan gidan Babala Hayatu ne, wanda mahaifiyar wato Hajiya Nafisa ta miƙe ta ce wani Babala Hayatin? Ta ce wannan ɗan siyasan? Sannan kuma Isa ya ce mata eh. So a nan take ne fa ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allah ya kiyaye ka aure 'yata, saboda haka ba za ka aure 'yata ba, ka tashi ka fita daga cikin gidan nan. Wanda Isa ya tambaye ta me ya faru, me ya faru? So shi ma karan kansa fa bai san abin da ya faru ba, kuma ta ƙi ta gaya mai. Sannan ita ma Hajiya Nafisa ta tambayi mahaifiyarta, amma kuma ta ƙi ta gaya mata. Mahaifiyar Hajiya Nafisa ta ce wa Isa ya je ya tambayi wato mahaifinsa, domin shi ya san abin da ya faru, ya san me ya shiga tsakankanin su. Amma kuma duk da haka Isa na ganin cewa hakan ba hujja ba ne, amma mene bai yi wata wata ba, ya je ya samu wato mahaifin nasa Babala Hayatu, ya tambaye shi kan cewa shin me ya haɗa shi wato da mahaifiyar Hajiya Nafisa, wanda lalle babu shakka abin ya matuƙar bashi mamaki, duba da ganin cewa bai taɓa tsammanin cewa har ka yanzu wato wannan mata tana nan ba, wanda ita ma ashe ta taɓa harkar siyasa ne a baya, kamar yadda shi Babala Hayatin wato ya kasance yana harkar siyasa ɗin. So amma duk da haka Babala Hayatu bai ga ɗansa abin da yake faruwa ba, kamar yadda ita ma mahaifiyar Hajiya Nafisa bata gaya ba. Har kawo dai yanzu Hajiya Nafisa da kuma wato a Isa ba san fa halin da suke ciki ba, duba da ganin cewa an ƙi gaya musu dalili. So wannan shi dalilin da yasa yanzu haka gaba ta riga ta shiga tsakankanin su, kuma Hajiya wato Nafisa ta kira shi Isa a waya ta sanar da shi kan cewa yayi haƙuri wato ya je ya aure, duba da ganin cewa ba ta so wato ta ɓata mai lokaci, domin fa a yanzu haka ita ɗaukan fansa ne a ranta. So yayi haƙuri ya je wato ya samu wata ya aura, sanadiyar baya ba ta so wato ta ɓata mai lokaci. Shi kuma Isa ya ce ɓata lokaci na nawa? Ai kin riga kin ɓata min lokaci. So lalle babu shakka ma daga ƙarshe suna wannan magana mun san da cewa Hajiya Nafisa fa katse wayar ta yi, wanda Isa wato abin ya matuƙar ɓata mai rai. Wato ita Hajiya Nafisa ta katse mai waya a kunne, abin ya ɓata mai rai, wanda mun san da cewa daga ƙarshe fa sai da ya ƙara kiranta ya ce to bara ki ji, duk wani wato a yanzu haka ɗaukar fansa da kike so ki yana hannuna, sai idan har kin aure ni ne zaki samu wato daman ɗaukar fansa akan Umar Hashim, amma idan har baki aure ni ba, ba za ki iya yin komai ba, ba za ki iya wato ɗaukan wannan fansa ba, sannan kuma ƙudurinki ba zai cika ba. Wannan shine abin da ya gaya mata a yadda ita Hajiya Nafisan ta yi mamaki, domin fa a nan take ya ce mata duk wani ƙulla-ƙulla da za ta yi sai ya biya rusa, sai ya biya hargitsa idan kenan bata aure shi ba. Wannan shine irin barazanar da ya yi mata, amma kuma Hajiya Nafisa ta kasa cewa fa komai.
Kuma har ka yanzu ta kasa ce mai komai ɗin. Muka tsallaka ɓangaren wato Hajiya a Sara, har ka dai yanzu Hajiya Sara bata koma gidan mai girma Matawalle ba, amma mene, mahaifiyarta ta je wajen boka, ta je ta karɓo mata wato magani, ta karɓo mata wani turare da za ta sa a jikinta a daidai lokacin da za ta tafi gidan mai girma Matawalle. Duk da dai wato ita mahaifiyar ma Hajiya Sara ta ce mata ta bari gobe ta je, amma kuma wato Hajiya Sara ta ce da zafi zafi wato ake dukan ƙarfe. So wannan shi dalilin da yasa direct ta je ta sa wannan turare, sannan kuma ta fita. Sai dai a daidai lokacin da ta fita, Iro fa ya nuna cewa ya ji ƙanshin wannan turare, kuma lalle babu shakka wannan turare ya yi ƙanshi sosai da sosai. Sai dai kuma a daidai lokacin da wato Hajiya Sara ta tafi gidan mai girma Matawalle, a daidai lokacin da wato mai girma Matawalle ya ganta, ya miƙe tsaye, sannan kuma ya kwaɗa salati. Haka zalika a daidai lokacin da ya ji wato ƙanshin wannan turaren, mun san da cewa fa bai nuna cewa ƙanshi ya ji ba, shi ya ce bai ji ƙanshi ba, ya ce wari ya ji. Sannan ya tambaye ta kan cewa wannan wani irin turare ta sa mai wari haka. So abin ya matuƙar bawa wato Hajiya Sara mamaki, duba da ganin cewa a nan ne ta fahimci cewa ba fa lalle a ce wannan turare wato da ta sa ya yi aiki ba, ko kuma wato ya kama mai girma Matawalle ba. Yanzu dai haka za mu iya cewa Isa ya ƙara dawowa gidan wato mahaifiyar Hajiya Nafisa domin fa ya ji abin da yake faruwa, sannan kuma zuwan da ya yi ya zo ne domin wato ya yi mata rashin kunya, kuma ya ma yi mata rashin kunya ɗin. Sannan kuma ya gaya mata cewa fa wato ƙudurin ‘yarta ba zai cika ba, ƙudurinsu gaba ɗaya ba zai cika ba idan har wato ba a aura mai Hajiya Nafisa ba, domin babu wato wani mahaluki da ya isa ya raba su da wannan yarinya. Abin da ya ce wa mahaifiyarta kenan. Sannan kuma mahaifiyar tata ta ce mai lalle babu shakka baka san ni ba, saboda haka ka je ka tambayi mahaifin naka, ubanka Baba Hayatu, zai gaya maka wato labari na, zai gaya maka tarihi na, zai gaya maka wace ni, amma kai baka sani ba, ba zai yiwu in ja da kai ba, duba da ganin su cewa baka san wace ni ba. A yanzu dai haka ita Hajiya Sara ta riga da wato ta shiga gidan mai girma Matawalle da wannan jariri a hannunta, kuma shigarta wato ke da wuya mai girma Matawalle ɗin ya riga da ya miƙe kamar yadda muka faɗi. So a nan take ne fa yake tambaya ta kan cewa shin me ya kawo ta gidansa? A yadda wato ta ce mai lalle babu shakka a dole ta zo gidansa, duba da ganin cewa a yanzu dai haka akwai alaƙa a tsakankaninsu. A da shi mai girma Matawalle ya ce ai babu wani alaƙa a tsakankaninmu a yanzu, ina tunanin cewa mun riga da mun rabu. So a yadda ita Hajiya Sara ta bayyana mai cewa akwai fa alaƙa mai ƙarfi ma kuwa, fara ganin cewa yanzu ko ba komai wato akwai ɗa a tsakankanin su. Wani shi dalilin da yasa ita take ganin cewa akwai alaƙa mai ƙarfi a tsakankanin su. Ita kuma daman mahaifiyarsa Hajara da Umar Hashim tana tsaye a wannan wajen gaba ɗaya tana jin abin da yake faruwa. Duk da dai wato mai girma Matawallen ya ce mata ta fita, amma kuma duk da haka ta kama wato kuka, ta je wato za ta tsugunna a gabansa ta bashi haƙuri. A daidai lokacin ne ta yi tuntuɓe, sannan kuma wato shi karan kansa mai girma Matawalle sai da ya ji cewa kamar ya tausaya mata fa, sai da ya yi maza maza kamar zai je wato ya kama wannan jariri da yake hannunta domin kar ya faɗi. Wani shi dalilin da ya sa wato direct kuma bata faɗi ba, sai ta tsugunna a gabansa tana bashi haƙuri kan wato abubuwan da ta yi mai a baya. Duk da dai mu muna tunanin cewa kamar kawai makirci ne. Sannan kuma in fa ba ku manta ba, Hajiya Sara tana da wani wato ƙuduri na komawa gidan mai girma Matawalle. A yanzu haka a zuciyarta akwai wani ƙuduri. So take idan har ta koma gidan mai girma Matawalle ta yi sanadiyar wato zuwan Hajara a gidan yari, domin Hajara ita ma ta ji abin da ta ji. Wannan shine ƙudurinta. So sannan ƙudurinta na biyu, ta ci wato kuɗin dukiyar mai girma Matawalle. Anan muka zo ƙarshen wannan bidiyo, ku danna mana wato liking da kuma subscribing. Mun gode.